Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Nijar, ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu al'amura da suka faru a ƙasar Nijar a yau. Haka zalika ko ka kasance ɗan Najeriya ma, yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton domin zai maka matuƙar amfani. A yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka cikakken rahoton domin ka saurari kanun labaran ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗumin sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro idan ka biyo mu a hankali za ka ji yadda al'amura suke wakana a kan mulkin ƙasar Nijar ɗin da kuma halin da talakawa suke ciki a halin yanzu a cikin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan tsadar rayuwar da ake ciki, kamar yadda a yanzu haka za ka ji mutane da yawa sun bayyana cewa ai har ƙara Nijar a kan Najeriya, domin kuwa Nijar ta fi Najeriya samun sauƙi. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka ji al'amura mabambanta waɗanda suka kasance a ƙasar Nijar ɗin. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji yadda al'amuran suka kasance.
Domin ganin hakikanin gaskiyar halin abin da ya faru.
A dangance da ambaliyar ruwa wacce ta wakana a nan jihar Maradi, wacce ta ɗauki rayukan al'umma 15, jikatan mutane 20, tare da rugujewar gidajen al'umma da kuma yankewar hanyoyi da ma gabcewar kwalbatoci. Shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tiani ya tado wata muhimmiyar tawagar ministoci wadda ta da ministan sufuri da manyan ayyuka Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, shugaban tawagar, da kuma ministar jin kai da tawahi Madam Aisa Lawan Wandarma, domin gani da ido da jaje ga jama'ar Maradi. Ministocin tare da rakiyar gwamnan jihar Maradi, kwantarolin sanda Isu Mamman, sun ziyarci Birtar Maradi inda ake jiyar waɗansu da suka samu rauni, sannan da jaje ga iyalan mutane 15 da suka rasa ransu. Sun ziyarci OBBN, ɗakin ajiye abinci, don ganin abincin da aka ajiye domin rarraba ma al'ummar suka fuskanci ibtila'i a wannan yankin. Wuraren da lamarin ya yi kamari a nan Maraɗi sun hada da unguwar Makayo, Bagalam, Ali Dan Tsoho, Maza da Jika, 'Yan Balbelu, Sura Alade da waɗansu wurare a Zariya. Manzan sufuri da manyan ayyuka Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu ya ce hukumomin CNSP suna iya ƙoƙarinsu domin ganin jama'ar da wannan ibtila'i ya faɗa ma sun sami tallafin gwamnati na gaggawa. Gwamnatin Brigadier Abdurrahman Tiani tana da babban tsarin kyautata manyan birane, in ji Salisu Muhammad Salisu. Ya ba tabbacin cewa nan ba da jimawa ba ne gwamnati za ta rarraba tallafin abinci na suturu da gidan sange da sauran kayayyakin da al'umma ke buƙata. Ministocin sun ziyarci fadodin Katsina da na Gobir don kai gaisuwar mai girma shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tiani. To wannan muhimmiyar ziyara da na nuna yadda hukumomin soja suke tsaye-tsayen daka domin ganin sun kare ƙasar nan tamu daga duk wasu abubuwa da ke faruwa, sannan da nuna ƙamnarsu da kuma riƙe amanarsu ta jagorancin ƙasarmu ta Nijar da niyyar kai ƙasarmu Nijar tudun mun tsira ta hanyar samun 'yancin kai da kuma dogaro da kai.
To biyo bayan waɗannan ziyarce-ziyarcen da ministocin guda biyu suka yi a cikin garin na Maraɗi a ɗauka don tallafa ma jama'a bayan Allah da matsalar ta shafa.
Kwamitin tallafi game da ambaliyar ruwa ya yi zaman taron shi a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maradi, shugaban kwamiti, makama waɗanda suka samu kansu a cikin wannan matsala ta ambaliyar ruwa. Na jihar Maradi kimanin magidanta 16,544 da mutum 139,982 suka rasa matsugunninsu, yayin da gidaje 19,085 ne suka rushe, ɗakunan haki kimanin 367, waɗanda suka jikata yawansu ya kai 128, yayin da mutum 85 suka rasa rayukansu a cikin ambaliyar ruwa. Da yake buɗe wannan zaman taron, gwamnan jihar Maradi, Controller General de Police Isufu Mamman, ya yi tunatarwa a game da ayyukan da magabatan ƙasar nan tamu ke gudanarwa a sahun gaba shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani, na ganin cewar an taimaka ma waɗanda suka samu kansu a cikin wannan ambaliya. Daga cikin wannan agajin, gwamnan jihar Maradi, Controller General de Police Isufu Mamman, ya bayyana abinci da kuma abubuwan da ke tallafa ma mutanen da suka rasa matsugunansu, amma ya yi kira ga jama'a gaba ɗaya da su canza halayensu wajen guje ma duk waɗansu abubuwan da ke iya haddasa ambaliyar ruwa, irin su yin gini a kan kwalbati ko kuma dace magudanan ruwa da shara. Ya tabbatar da cewar an ba da umarni ga shugabannin birnin Maradi da su yi maza su noma ciyawa a wuraren da za a kafa tantunan da za su karɓi waɗanda suka rasa matsugunansu.
To a wani fanni kuma, a yanzu yanzu nan ne muka samu labarin Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine ya isa Pekin, babban birnin ƙasar Shin. Prime Minister na jagorancin wata babbar tawaga ce ta jami'an gwamnatin ƙasar Nijar waɗanda za su wakilci ƙasar ta Nijar a taron koli da hukumomin ƙasar Shin za su yi da shugabannin ƙasashe da na gwamnatoci na nahiyar ta Afirka, taron da zai tattauna akan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasar ta Shin da kuma ƙasashen nahiyar ta Afirka. Daga Maradi mu dawo nan birnin Yamai, inda ministan kiwon lafiya Ministan Colonel Major Garba Hakimi shi ma ya gudanar da ziyarce-ziyarce a cikin asibitocin da ke akwai a nan cikin birnin Yamai. Musamman ya je ne don ya tabbata in waɗannan asibitocin na aiki da matakin da gwamnatin ƙasar nan ta ɗauka a baya-bayan nan na ɗauke ma jama'a nauyin kuɗin magani zuwa da wasu sauran aikace-aikace da za a yi musu a cikin asibitocin. Shaibu Halliru na daga cikin manyan jami'an ma'aikatan ministan kiwon lafiya da suka raka ministan a cikin waɗannan ziyarce-ziyarcen da ya yi, ga kuma raskunan da ya yi wa manema labarai.
Shi wanga doka da aka ɗauka, me take ni? A can da wani guri nan za ka ga kuɗin da ake biya na aiki guda, wani guri iya bambanta daga wanga likita zuwa wanga likita. Shi wanga aya doka da aka ɗauka ta sa ko ina ya kawo daidai. Aka ɗauki misali, abin da ake biya jika 10 a da, a yanzu a ko'ina jika 5 za a biya shi. Abin da ake biya jika 20, jika 10 za a biya shi. To wanga zagaye da aka yi da a gani an fara ko ba fara ba. To mun kewa likita ƙanana da manya, mun gani lalle an fara abin nan. Na biyu, akwai banda ragewa, akwai kuma aihuwa. Ita aihuwa kwata-kwata ba a biyan komi. Mun tarda mutane wanda mata wanda suka aihu kuma sun tabbatar mu ba su ba da ba komi. A na uku, akwai wanda suke da matsalar koda. Su a da kayan ka fara aikin kodan nan sai ka ba da jika 150 tukwana an ka ba da ta tukwana a fara maka aiki kullum da kullum. Ita wannan jika 150 an hudda ta kwata-kwata. Shine muka gewaya mu gani, ba mu tafi gurin yan aikin koda, amma duka mun tafi gurin da ake ba da kuɗi gaba ɗaya, mun gani duka ba mun likitoci sun daidaita abin biyan su. Kiran da minista ya shine mi shi yanzu ya zo nan likita da yan unguwa ɗan kaɗan ne, amma kuma ya yi kira ya sauran jihohi a ko'ina a bi sau da kafa a gani aikin nan an ayi shi. An da aka ga matsala kuma sai a hudi, tunda shi fara ne aka yi, tana kuma aka fara abu ba baiwa a ci shi a daidai kwata-kwata me ana yi wa samu matsala. To matsalolin nan ya kamata a haɗe su a gani dan a yi maganin su.
Wallahi ban biyo ko dala ba. Na zo don ya magani suna sun ka hidda ta komi na ban biya ba. Sun mini aiki yanzu kuma lahiya lau, alhamdulillah. Wallahi Allah ya saka da alheri.
To.
A daidai lokacin da ministan kiwon lafiya ke ziyarce-ziyarce a nan cikin asibitoci na birnin Yamai don ganin irin yadda suke sarrafa wannan mataki da gwamnatin ƙasar nan ta ɗauka. To a can Maraɗi a ranar yau ne aka yi wani taro domin ƙaddamar da shirin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari kanun labaran tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da yadda al'amuran suke wakana a kan ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika mai sauraro, na san cewa idan har ka kasance ɗan ƙasar Nijar, kai ma na san cewa za ka iya tofa albarkacin bakinka a kan waɗannan labaran da ka saurara da kuma al'amuran da suke wakana a ƙasar Nijar ɗin. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu kala-kala a kan mulkin ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa talakawan ƙasar Nijar suna yabawa shugaban ƙasarsu Burgeniya Abdurrahman Tchiani, ganin yadda yake kawo ci gaba a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka sun bayyana cewa wannan mulkin ake jira ya zo sai kuma yanzu ya zo, wanda a yanzu haka sun bayyana cewa mulkin farar hula mulki ne wanda ake zaluntar su, da ba su sani ba sai yanzu da mulkin soja ya zo. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa tun bayan juyin mulkin da aka yi wa Bazoum, shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani bai zauna ba, yake ta gudanar da aikinsa a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda ba don kuma yake yi ba sai don ya faranta wa talakawan ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka waɗanda ma ba sa goyon bayansa sun dawo suna goyon bayansa. Haka zalika waɗanda ba sa son mulkinsa a yanzu haka sun dawo son mulkinsa, kuma ba don komai ba illa farantawa mutanen ƙasar Nijar ɗin da yake yi. Haka zalika yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya ɗaukaka ƙasar Nijar, ya kawo mata ci gaban da ba a taɓa samu ba tun lokacin da aka kafa ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka kuma ci gaba ne yake zuwa masu yawa a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance ɗaya daga cikin 'yan ƙasar Nijar, me za ka iya kawo mana a cikin irin ayyukan shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai.